Assalamu alaikum. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Jajirtaccen jagora! Jajirtaccen jagora! Wa sallallahu ala nabi karim. Mai girma jagora, kamar yadda kake gani, wannan ƙaramar hukumar Nasarawa ce a gabanka. Kuma mun zo ne domin mu jaddada mubaya'ar mu gare ka. Amma a kullum kafin mu dora, mai girma jagora, don a fahimci me muka zo da shi, muna so za mu ba da tarihi na minti 2. Da farko, mai girma jagora, ni dan mazaɓar Kawaji ne. Mazaɓar Kawaji mazaɓa ce wacce take da jigajigan 'yan siyasa wanda ka yi mu'amala da su a baya, kuma sun ci amanar ka, kuma baka fasa cin nasara ba. Ba na mantawa, a DPN 98, mai girma jagora, za ka tuna kana tare da Speaker Ibrahim Salisu Buhari. Mu muna tare da shi, ana wannan mu'amala, zuwa wani lokaci ya tsallaka titi, muka dawo muka ci gaba tafiya akan layinka, mai girma jagora, kuma kana cin Kawaji. Bayan nan an tsallako zuwa wani lokaci, akwai Baraka Sani, ita ma 'yar wannan mazaɓa ce, ta taho kai mata abin alheri, ta zo ta tsallaka titi, muka kauce mata, muka hau layinka. Bayan haka, mai girma jagora, akwai tsohon albon ciyaman kuma tsohon ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, Lamin Sani, kuma ya yi kwamishina for local government, ɗan wannan mazaɓa ne na Kawaji, amma bai hana ka cin mazaɓar Kawaji ba. Bayan haka, mai girma jagora, ka sani akwai Yahuza Ado Iruwa, ya yi ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Nasarawa, bai hana ka cin mazaɓar Kawaji ba. Saboda haka akwai waɗansu mutane waɗanda ka goya su, da girma jagora, 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kuma 'yan Kawaji ne, suna ikirari cewa sun bar Kawaji, sun yi taro sun bar Kawaji, don haka Kawaji ta tafi, Kawaji ba ta Kwankwasiya ba ce. Muna so mu tabbatar maka yau, mai girma jagora, tun da kake siyasa kana cin mazaɓar Kawaji, ba ka taɓa faɗuwa mazaɓar Kawaji ba, duk da waɗancan mutanen. To saboda haka kuma waɗannan mutanen daga cikin su kaf wanda suka ce suka yi taro suka ce sun fita daga wannan tafiyar ta Kwankwasiya, muna so mu tabbatar maka guda ɗaya ne tak a cikin su, Jamo, wanda shi ne wanda kai ta fama muka ta zuwa Kaduna muna dawowa don ka mai da shi mutum a siyasar ya zama cewa, amma wannan shi kaɗai ne wanda muka taho da shi. Amma abin da nake so in faɗa maka yau, jagora, tunda an ce su suke cewa mu jira ungozo bata haihu, to yau ungozo ta haihu, mai girma jagora, za mu faɗa. Wannan Jamun shi ne yake jagorantar Kawaji, amma bai taɓa ba mu wata gudunmawa ba a mazaɓin akwatuna, sai dai ya zo ya yi zagaye ya gudu. Jagora, mu ne waɗanda muke tsayawa, mu ne mayaƙa, mu muka san inda ake fito da mutane, mu muka san inda akwatuna suke, mu muka san inda Kawaji take. Duk wanda ya sani daga GPN har zuwa yanzu da nake wannan magana, jagora, tafiyar ka muke yi, yaƙi muke akan tafiyar ka. Don haka muna tabbatar maka da cewa wancan taron yuyuyun na Kawaji da suka fita suke tunanin cewa sun tafi su kadai suka fita, ba su fita da kowa ba. Kuma su sun san mu mun san ba su fita da kowa ba, saboda akwai wanda ya yi speaker a Najeriya, mun buga da shi, ka samu nasara. Akwai wanda ya riƙe local government, 44 local government, mun buga da shi, ka yi nasara. Akwai wacce ka bata kwamishina, mun buga da ita, ka yi nasara. Don haka jagora, muna tabbatar maka da cewa ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman Kawaji inda na fito, Jigiriya, ka sani jagora, taka ce, kuma muna gaya maka kuma lokaci zai zo, domin a baya da waɗancan suka riƙa tsallaka titi, mai girma jagora, mun riƙa gaya musu cewa idan sun tsallaka titi ba su da mutane, ba su da kowa. Don haka, mai girma jagora, wannan ma yanzu muna faɗa, muna ƙara faɗa maka, mai girma jagora, sun tafi su kaɗai, kuma idan gobe za a zo a sa akwatuna, za ka gani a ƙasa, za ka tabbatar da cewa mu 'yan halalin kare, mai girma jagora. Ba duk gaba ɗayansu Allah ne ya kawo musu ɗaukaka da wuri, amma ba wanda ya fi mu siyasa a cikinsu. Kuma siyasa irin taka ita ce siyasa, don ka koya mana siyasa a ƙasa, grassroots, kuma ka nuna kishi, ka nuna kai ɗan kishi ne. Don haka muna isar da sako cewa, mai girma jagora, a Akwai waɗanda yanzu suka tafi, kuma waɗanda caucus ne a ƙaramar hukumar nan tamu ta Nasarawa, kuma 'yan Kawaji. Akwai Aisha Lawal kai ta bata tare da mu, akwai shi Jamun baya tare da mu, sannan akwai Alhaji Yahuza mai transport baya tare da mu. Waɗannan dukkanin su caucus ne, dukkanin su caucus ne wayannan uku da na faɗa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Don haka, mai girma jagora, muna so a matakin caucus na ƙaramar hukumar Nasarawa a mai mana su. Bayan haka, kai wancan DMD na Kasko, muna so mu tabbatar maka da cewa ni ina cikin wanda suka san aka baka katin jam'iyya a ƙaramar hukumar Nasarawa a Kawaji bayan mun gama yaƙin zaɓen 2019. Don haka ka fito ka yi zage-zage a kanmu. To mai girma, mu ba za mu yi zage-zage domin ba tarbiyyar ka bace, mai girma jagora. Tarbiyyar da kamu shine saƙon mu gare ka shine DMD, mu mun san ka, kuma mun san asalinka, kuma ka san mu, kuma ka san asalin mu. Don haka ma za kwaci wannan shi ne. Da ƙarshe, da girma jagora, muna godiya, muna ƙara Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Injiniya Ilyasu, sakataren
Kwankwasiya, Kwankwasiya. Jama'a, assalamu alaikum. Da girma jagora, da izinin Allah da yardarka, yau ina son ƙara tabbatar maka abin da muka faɗa wurin da aka fara zama akan wannan al'amari. Kai, ina son ka duba da kyau sa, ka duba fuskokin da ke gani a wajen nan. Ka san kamar yadda muka tabbatar maka akan cewa Nasarawar ka taka ce kuma tana nan a kulle, insha Allah. Waɗannan fuskokin da yake gani ga sunan da dattawanmu da matanmu da matasa duka, babu wanda ba cikakken jami'i ne na tabbatar da nasararka a gindin akwati da wajen tattara zaɓe ba. Kuma da izinin Allah, da izinin Allah, a bisa tsarin da ka ɗora mu a kai na amana, aminci zai tabbata. Kuma waɗannan al'amura, insha Allah, waɗanda suka yi mana yankan baya za su ji kunya, za su gaba da jin yankan kunya. Your Excellency, abun a ƙara gode wa Allah ga Alhaji Hassan Kibiya. Bawan Allah nan ya daɗe ma bayan, amma yau da Allah ya tashi dawo mana da shi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Mai Sikeli da su Alhaji Awwalu da su Alhaji Shafi'u, muna nan ba iya shi kaɗai ba ma, ana ta ƙoƙarin mu ga yadda za mu dawo da masakakuran mayakanka waɗanda da an raba gari, kuma insha Allah suna nan yanzu suna kan hanya. Kuma Your Excellency, ga nan jajirtaccen mutanenmu a kan high table. Duka mutanen nan kowa a isar da godiya da kyau, ba wanda baya yin abin da ya dace cikin yardar Allah. Kuma ina ƙara tabbatar maka da yardar Allah da yardar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a Nasarawa ba za ka ji kunya ba. Kamar yadda aka yi bayani, Nasarawa ta Kwankwasiya ce, Kano ta Tsakiya ta Kwankwasiya ce, Kano baki ɗaya ta Kwankwasiya ce. Kuma insha Allah Nasarawan nan sai ma sun jagoranci nasarori da a sauran jihohi. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Kwankwasiya!
Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu, ba mu fara don mu daina
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Jagora yana godiya. Nasarawa, jagora yana godiya.
Kaga, dan Allah, wannan abun ka kula, ba sai ka rinka tashi.
Da muka ɗauka. Allah, duk abin da zai sa a same mu a cikin cin amana, Allah ya tsare. Allah ya ba mu ikon sa'a da nasara. Assalamu alaikum.
Alhaji Shafi'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على A jama'a, don Allah zan faɗi wani abu. Abin da ke so ku ce amin. Allah ya ƙara jagoran lafiya. Allah ya ƙara jagoran lafiya. Allah ya bashi Najeriya. Allah ya bashi Najeriya. Allah ya bashi Najeriya. Alhamdulillah. Mai girma shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Sheikh Rabiu Musa Kwankwaso, da sauran yan high table baki ɗaya, ina so in maka bayanin cewa jami'ar da ka kafa ta siyasa, mu daga sakandare muka fara, muka zo jami'ar, amma akwai wani fara daga nursery school, ya zo primary, ya zo secondary, ya zo jami'ar ka, ya koyi abubuwa da yawa, amma gaba ɗaya ka banza bai biyu. Kwankwasiya! Ni ina cikin yan biyar da gidan gwamna, da gidan hankali. Ta karantar da mu abubuwa da yawa, ɗaya bayan ɗaya, domin me? Domin ma mu je mu koyar a inda muke. Akwai abubuwa guda biyar. Kwankwasiya! Kwankwasiya! To Allah a yi haƙuri, a yi shiru. Abin da nake so, abin da nake faɗa a nan shi ne,
Sai layi, sai layi, sai layi, sai layi, sai layi. In sa ma a wayar kamar wannan ko kana amfani da shi yana yi Kwankwasiya. Ba na kana lafiya Instagram ba. Yana yi bai baya ɗaya.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Abin da yake faɗa nan shi ne, na koyi darussa guda biyar a zamanin yan biyar da ake kulle ƙofa da ni, amma zan faɗi guda ɗaya yanzu, zan saki ɗaya guda ɗaya yanzu. Abin da na koya a nan shi ne, na da mai girma gwamna lokacin ina da Farar Mazo ya kira taro a Government House, zai raba amana Kwankwasiya moto. Sai aka fara kiran sunan wanda za su amfana. Sai ɗaya daga cikin wanda ke high table, kwamishina ne, kwamishina ne. Sai aka kira sunan ɗansa. Ya kira sunan ɗansa, sai ba dubu ya ce, "Kai, ɗanka ne?" An kira ce, ya ce, "Na kwamishina, dakatar. Mu da muke abin dan jama'a, muka yi dan talakawa, sannan kuma ku zo ku kawo ɗaya ku ba za ku yi ba su a dakata a ji a gyara." Wannan karatun karatu ne ka tafi gida ka yi bita, za ka gano abubuwa da yawa a ciki, kuma za ka fahimci abubuwa da yawa a ciki. Saboda haka aka dakatar da wani abu, aka sake tsari, aka bai ai talakawa sun hutu. Saboda haka mai girma jagora, ka shi tuta wajen talakawa, kai ne jagoran talakawa, kai ne gatan talakawa, kai ne kwamin talakawa. Sannan na biyu, kai kace mu je mu gaskiya, kada mutum ya shiga matsala, ya zo yana cikin mukami ya haɗiya, ya je kuma ya da tunanin cewar ya zai yi fita.
To na ga alama yanzu haka muke ciki yanzu, an yi haɗiyar ana neman a fita. Saboda haka, mai girma jagora, Allah ya maka albarka, Allah ta haka ba lafiya, Allah baka Najeriya. Abin da ke baki na amma jama'a, salamu alaikum.
Barista Ismail.
Kwankwasiya, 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 Najeriya, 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 Kano fa, Kano fa, Kano Santara, Kano Santara, Kano Santara, Allah ya ba mu nasara. Mai girma jagora, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi shiru, ayi shiru, kuna gaban shugaban Najeriya, kuna gaban shugaban ƙasar Najeriya, ayi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma jagora, ga al'ummar Nasarawa a gabanka. Local government ɗin Nasarawa, ward 11 tana tare da kai jagora. Duk waɗannan butulayen da suka fita suka bi hatsi, suka bi gwamnati, dama mu liability ne a tare da mu. Wallahi, wallahi, suna kiran kansu jagorori, amma mabarata ne, ɗan tsaki ne, kuma yau sun nuna kansu. Jagora, duk wanda ya yi farin jini a jihar Kano, wallahi, wallahi, matakinka ne ya haskaka shi, soyayyar ka ce ta haskaka shi. Jagora, al'umma suna sa riga, suna shiga rigarka domin su girma, su mutunci, su zalunci, amma Allah ba a zalimin bawansa ba ne. A wannan rana muna so wannan al'umma da ka gani a gabanka suna jaddada goyon bayan su gare ka, mai girma jagora. Kafarka ba mu da kwaɗayi, ba ma yunwa. Al'ummar Nasarawa suna da sana'a, sun ce jagora suka sani, kafarka kafar mu. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara wa jagoran mu lafiya, Allah ya riko da hannayensa. Duk inda ka tsara, duk tsarin da ka yi, muna tare da kai, nan za mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Honorable MB Aliyu.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, NNPP, NNPP, Nigeria, Nigeria, Kano, Kano, Kano ta tsakiya, Kano ta tsakiya. Jama'a, assalamu alaikum. Nasarawa. Jama'a, assalamu alaikum. Girma ubanmu, jagoranmu, shugaban ƙasarmu na gobe, Allah ya yarda, mai girma distinguished senator, dattijan arziki, dattijo mai amana, manya-manyan jagorori na ƙaramar hukumar Nasarawa, 'yan uwana matasa, iyayenmu mata da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna ƙara miƙa godiya musamman ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ba dan shi ba da yanzu ba ma nan wuri. Wannan tsarin shi ya kawo mu, shi ya sa muka riƙe amanar wannan tsari. Mun ji ana ciniki na ƙananan hukumomi da 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisu na jiha da ciyamomi na ƙananan hukumomi. To mu ƙaramar hukumar Nasarawa ba ta siyarwa ba ce. Ƙaramar hukumar Nasarawa, a gaya musu, jagora ba shi da farashi, mu ma ba mu da farashi. Saboda haka ɗan jawabin da zan
Ya taƙaice, duba da lokaci, na san kowa ya yi jawabi da ya kamata ya yi. Jawabi zan ƙara yi na godiya musamman ga jagorori da matasa wanda suka biyo wannan tsari.
Waye yayi magana, waye?
Su ma an musu tayi na abubuwa da yawa ba su yi wannan layi ba. Allah Ubangiji ya kiyaye bin tsari irin na Gandujiya, domin mutane suna rufe mu. Babu wata siyasa a jihar Kano daga Kwankwasiya sai Gandujiya, ba wata magana APC. Duk wanda ya ce muku wai abu gwamnati, ba gwamnati ba ce, Ganduje za a bi. Saboda haka duk wanda zai Gandujiya, ga hanya ne ya je Gandujiya. Muna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muna tare da gidan amana.
Hello, waye? Hello?
Mustapha Alkasim.
Hello?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلق ونور أمره ومرسلين حبيبنا وسيدنا وسندنا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kwankwasiya! Jagora abu nake a Nasara yake. Kwankwasiya! Ba su ji ba. Kwankwasiya! Najeriya! Ba su ji ba. Ba su ji ba. Ba su ji ba. Ba su ji ba. NNPP! NNPP! Kano! Kano! Kano ta tsakiya! Kano ta tsakiya! Majalisar jiha a Nasarawa sai ɗan amana. Majalisar Nasara a Nasarawa. Alhamdulillah. Mai girma ubanmu, jigonmu, bayanmu, abun alfaharinmu, abun dogaronmu, shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado da Allah, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Your Excellency, a saurara da Allah, a saurara da Allah, daina hayaniya. Kai mana shiru da Allah, ki shiru mana. Your Excellency, tarihi zai maimaita kansa. A 2019 haka ta faru. Da Allah saurara, da Allah saurara, nan ba wata magana ɗan takara bane, da Allah kuma shiru Allah. Your Excellency, tarihi zai maimaita kansa a 2019. Ina jin abin da Allah Shabiu yake so ya faɗa kenan, amma saboda shekaru na jin bai faɗa ba. Your Excellency, an yi wani digiri a 2019. Duk wanda yake wani ala wani yake jin ya kai ya isa ƙaramar hukumar Nasara, sai da ya tafi yawan mu. Haka idan duk na cewa ba kowa sai ɗan hajiya da wasu. Amma Your Excellency, domin Allah Allah ne, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasara ba san kowa ba, ba san wani ba, ba sa bin kowa, ba sa bin wani sai kai. Aka zuba zaɓe, akwai tsohon wane, tsohon wane, tsohon wane mai kujera kaza, ya tara dukiya, ya tara wani, aka gama suka haɗa wuri guda. Allah ya yi Allahnsa, da muka tashi kada su, sai da muka ba su ratan ƙuri'a 32,000. Jagora, ba mazaɓa ƙwaya ɗaya da suka ci. Duk wanda ya ansa wane, babu wanda ya ci akwatinsa. Ba iya mu bace ba wani bace. Wannan ce tabbatar da al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka sani. Da girma jagora, da girma jagora, wannan amana ka ce da ka ba mu gadi. Wannan amana ka ce da ka ba mu mu kula da ita. Da girma jagora, rabin mutanen da suka zo ba sa nan, in suna ƙasa. Jagora, da muke nan yanzu, ƙorafi muke ansa da ƙorafe-ƙorafe cewa jiya muka sanar da wannan taron, amma wallahi jagora, tun da yake ta ci gidan bayan nan ba matsakanin ke ƴaƴanka ne, jikokinka ne, masu ƙaunarka ne, masu biyayya gare ka ne, wanda suka ce inda ka sa ƙafa. Your Excellency, ƙaramar hukumar Nasarawa lafakara ko yanzu a sa akwati yanzu daga wallahi Excellency, ƙaramar hukumar Nasarawa kai ta sani, kai suke biyayya gare ka, kuma sai abin da kace. Duk wanda ya ce ma wane ne mu a ƙaramar hukumar Nasarawa ba kai ba, ƙarya yake. Kowaye. Your Excellency, muna roƙon Allah kada ba mu ikon mutunce maka. Mu.
Kame da mu 'ya'ya, from grass to grace. Yau ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa yana cin kwamitin zartarwa na ƙarshe a cikin jami'ar NNPP ta ƙasa, wanda ba isa ya zama ba, ba ni da wayo, ba ni da dabara, ban nema ba, ina zaune ya ce dan hajja da kai ne wani. Yau duk da sun za a yi ƙasa sai an yi ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ga na tsaye, waye kai ne? Saboda haka ina son ku gane, Allah muna roƙonka, Allah kada ka kawo ranar za mu mutunce masa, Allah kada ka kawo za mu ci amanarsa, Allah kada ka kawo ranar da za mu ratse masa, Allah kada ka kawo ranar da za mu gamu da shi a ƙafar muna canza hanya. Allah ka raba mu da shi lafiya. Allah ba za mu iya ba. Allah ga da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ka riko da hannunsa, Allah ka iya masa da iyawarka, Allah ka bar shi tunaninsa, Allah ka masa tunani, Allah ka bashi rinjaye, Allah ka bashi nasara, Allah ka masa jagora, Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi, Allah ka karfafe shi, Allah ka sanya wa zuciyarsa, Allah ka faranta masa zuciyarsa, Allah ka cika masa burinsa, Allah ka rugurgu da maƙiyansa, Allah ka kaskantar da maƙiyansa, Allah ka karya maƙiyansa, Allah ka bashi sa'a, ka bashi rinjaye. Allah, Najeriya ba komai bace, Allah ka danka ta a hannunsa. Allah, Najeriya ba komai bace wajen ka. Allah muna tawassali ga annabin da babu kamarsa, Allah ka bashi, Allah ka taimake shi. Kira na ƙarshe da ke so mana shine a gaban jagora, ƙaramar hukumar Nasarawa, yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, muka haɗa kanmu muka zama uwa ɗaya uba ɗaya, a gaban Madugu nake wannan roƙon, mu cika zama haka. A Kwankwasiya ba a takara, mu 'yan Saminawa a ɗana ne. Abinda jagora ya ce shi to idan kun yarda da haka, kada wanda ya ƙara zuwa gaban jagora ya magana wannan takara. A jira lokaci ya yi ya ba da umarni, mu ɗauka mu ɗora a ka, mu je mu bi gida gida gida. Wanda muka yi a baya ai ba zuwa suka yi suka ba mu kuɗi ba, shi ya ba mu umarni, muka je muka tallan su, kuma suka shiga rigarsa, suka ci zaɓe, suka je da suka je. Mai girma jagora, akwai 'ya'yanka da ba sa nan wurin wanda ka basu tsuntsu. Na farko akwai Alhaji Idris Shaibu Ale daga mazaɓar Gingu, wanda ya so ya zo nan amma aiki hana shi zuwa, amma ya turo mutane da yawa da motoci. Akwai Alhaji Tijjani Abubakar Kaura Goje, wanda yana Cana, ya yi biyar zai yi ma a ci a mai taron gobe ya to, na ce ba zai yi ba, shi ma ya ci a sanar da jama'arsa da biyayyarsa da sauransu. Yanzu na sai akwai Kwankwasiya, akwai wani zakakuyi a ƙaramar hukumar Nasarawa, yau nake so gabatar da shi. Shi sunansa ma jagoran mata. Your Excellency, shi kullum ba shi da aiki sai jagorancin mata, kuma duk Lahadi sai ya yi taro, bai taɓa fashi ba. Ina jagoran mata? Your Excellency, duk matan da gani ɗan ƙungiyarsa ne, shi mata kawai ke jagoranta, ko bai taɓa daina taron mata ba, duk satin duniya sai ya yi taro. Jarumi ne, zakakuri ne wanda suke wannan aikin. Ku zauna. Your Excellency, da ya Kwankwasiya, Your Excellency, wannan abu da ke gani a nan, mu a matakin ƙaramar hukumar Nasarawa ba mu zo ba sai da muka documentation da dukkanin mazaɓinmu na ƙaramar hukumar Nasarawa, da jagorori da shugabannin jami'a, option 1, option 2, Lafiya Jari, CRC, Kano Proper, Kwankwasiya, Scholars, dukkanin tsarin a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke tare da kai, mun zo da shi intact. Da ya daka zan kira wasu sakataren Kwankwaso mai gabatar ma da wannan list, a nutsa a duba shi. Mu komai namu a tsare ke, ba ƙarya muke ba, ga sha rubuce. Dukkanin shugaban jagorori, akwai shugaban CRC, yana ina? Mike, ina Kano Proper, ina Lafiya Jari? Ya Excellency, dukkanin wani jigo naka da yake a gaba kuma Nasara muna nan, idan ba mutum ɗaya ba, amma kowa yana nan haɗa kai ya isa, kowa na tare da kai ko muna tare da kai. Muna maka fatan alheri. Yadda muka tare da lafiya, Allah ya da mu gidajen mu lafiya, Allah ya ba mu nasara. Kuma muna yi ma alƙawari jagora, wannan karan ba difference ɗin 32,000 za mu bayar ba. In Allah ya da mu ne za mu ɗauki wannan kofin a bana. Kwankwasiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Da girma jagoran ɗarikar Kwankwasiya ta duniya, Injiniya Alshek Malam Malam Alhaji Injiniya.
Nasarawa ba ƙaramin haƙuri suka yi ba, domin jagororin nan sun daɗe, mai girma jagora, ba su nuna maka ba, an daɗe ana cin amanar ka a ƙaramar hukumar Nasarawa. Mai girma jagora, mai girma jagora, a ƙaramar hukumar Nasarawa an daɗe ana cin amanar ka, waɗanda from nowhere za a ɗauko mutane a ce a zo a ba su kayan mu na ƙaramar hukumar Nasarawa. Mai girma jagora, mu ɗin nan da ka sani, duk mutanen nan da kake gani, mai girma jagora, akwai lokacin da kake wucewa a Haɗeja Road, za ka ga mu, za mu fito mu ɗaga maka hannu, mai girma jagora. Amma zuwan waɗannan mutane waɗanda ba 'yan siyasa ba, ba 'yan cikinmu ba, sun azabtar da iyayen gidanmu, sun azabtar da mu, mai girma jagora. Mai girma jagora, mutanen nan dama 'yan daga haye ne, mukami suka zo karɓa ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma wallahi mun fi ƙarfin sa ƙaramar hukumar Nasarawa. Jagora, Allah saka wa Mustapha Mai Sikeli, Mustapha Mai Sikeli, jagoran ƙaramar hukumar Nasarawa. Mai girma jagora, an masa abubuwa bila adadin, bila adadin. Mutanen da ba sa ganin jagora, wanda mu mun san kai a jagoranci ka kana girmama jagorori, mai girma jagora. Amma waɗannan mutane waɗanda ba 'yan siyasa ba, 'yan taka haye, in an ba da kaya sai su ce ai kayan nasu ne, ai kuɗi na ne, ta ina kuka samu? Da ba mu nemo muku aikin za ku yi ba, za ku samu albarka, za ku samu abu. Mu muka je muka nemo muku aiki, mu muka yi abubuwa. Mai girma jagora, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya ci dan maji daɗi. Kuma ko yau, mai girma jagora, ni na fito daga mazaɓar Gwagwarwa. Allah ya saka wa Mustapha ɗan Hajiya da alkhairi. Mai girma jagora, mutum ne na gari, haziki, jajirtacce, wanda in aka taho a ƙaramar hukumar Nasara aka ce kai ɗan gidan ɗan Hajiya ne, to akwai ƙarshen mai gida. Allah saka maka alkhairi, mai gida.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinmu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya lokaci ya ja, to amma duk da haka cikin minti 2 ni na goyi bayan duk maganganun da aka yi. To amma akwai abu ɗaya zuwa biyu zan ƙarfafa, duk da dai mutum ne da ba daren da jagora bai gani ba, amma zan ƙara ƙarfafa masa gwiwa ya sani yana da wani tarihi a siyasar Kano wanda kusan na lura shi ne ma dalilin yaƙin. Shi ne mutumin da ya gwamna sau biyu, ya zo ya kafa gwamna, ya sake kafa gwamna, kuma duk suka gudu. Amma babban abu a ciki shine, wallahi banda siyasa siyasa ce, ni a irin fahimta ta da kuma yadda na karanta rayuwa a ƙananan shekaru na, wallahi azimu akwai abin da Allah yake nufi, wata nasara ce gagaruma, amma Allah sai ya biyo mai da ita taka. Amma jagora, ka kwanta ka huta, kuma ka ƙara kwantar da hankalinka, billahi lazi sai ka ga bayan kowa, sai ka yi shekaru masu yawa, ashe kowa ya tafi, kuma wallahi da farin jinin ka zaka koma wajen Allah. Ba abin da za a iya ba.
Alhaji Mustapha Mai Sikeli, jagoran ƙaramar hukumar Nasarawa.
Bismillah. Mai girma dattijon arziki Aminu Kano da ya tafi, Aminu Kano ya kuma mu kai lokaci ƙarami halayya ce ta saka ta kalli yadda nasa saboda kasantuwar zamani. Mai girma, kuma zoben nan da Allah ya baka a takale ka a yau ka ke ka koma baya. Allah ya kare mana kai, Allah ya saka da alheri. Tare da na gani ne ya kawo wasu abubuwa ba har hawaye ne a cikin mota da na gano da aka haɗu ga mutane masu albarka, ga ɗan majalisa cikakke mai girma wannan bawan Allah ba abin da baya yi na alkhairi a wannan mazaɓa. Allah ya taimake mu, ga sakatare na Feko, ga Hanga, Wato sanata na tsakiya, shi ma ɗan mazaɓata ne Dakata. Yanzu ma na tabbatar maka, tun da ka fara siyasa ba ka taɓa faɗuwa a Dakata ba. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne. Yau sai kuma Allah ya albarkace ka da sanata mai amana. Na biyu, shi ɗan majalisa na jiha, bawan Allah nan ɗa ne ɗanmu na halaliya, wanda kuma noce. Saboda haka a yanzu muna roƙe ka kamar yadda sauran bayan Allah suka yi, zaɓo mana ɗan halal, ka ɗauko mana ɗan halal. Saboda haka gaba ɗaya kowa ya ɗauko mana wani da mako. Allah ya ƙara maka lafiya, muna alfahari da kai. In Allah ya yarda mu ga taro irin wannan 2027 ka zama shugaban Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum. Don Allah masu ɗaukar hoto, don Allah masu ɗaukar hoto duka kowa ya ajiye wayarsa. Akwai wanda za su ɗauka, don kowa ya ajiye wayarsa kuma ya zauna. Saboda riƙa hango na baya. Don Allah a zauna. A zauna a yi shiru don Allah. A ajiye waya, a daina ɗaukar hoto. Kowa ya samu kujera ya zauna. Kowa ya zauna a kan kujera. Ina so hango na baya. Kowa ya ajiye waya, masu waya su ajiye. Yawwa, wala a zauna, a zauna, ko da ke hango can na baya. Kuma a yi shiru. A zauna a yi shiru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wanda ba su sami gurin zama ba za su iya komawa baya can a tsaya a bayan, zai fi na hango kowa. Wanda bai sami guri ba ya koma can daga baya. Wanda bai sami gurin zama ba ya koma daga baya. A tsaya can jikin bango, amma kar a taka kujera. To jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina so in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa duka jama'an nan da suka zo, masoya maza da mata daga ƙaramar hukumar Nasarawa a wannan muhimmiyar rana ta 25 ga watan 1 shekara ta 2026. Kwana biyu Bayan da aka yi tsayar da ranar butulci ta duniya ranar 23 ga wata. Muna godiya ƙwarai da gaske, ba wai saboda wannan zuwan kawai ba, duk da mun san wahala ta tafiya, kashe kuɗi, haɗari da sauransu, amma alhamdulillahi gashi an zo. Wannan ɗaki ma bai ɗauki al'ummar da ta zo ba, ga su can a waje. Saboda haka muka gama wannan taro, ku zaga ku haɗu da su, in gan ku, in gan su gabaki ɗaya, ku gode mu. Saboda haka an gama taro, kowa sai ya sauka, zan fita nan. Ba ku kaɗai zan gani ba, har ragowar ma da suka zo daga Nasarawa zan gan su, domin kun san inda kake shi ne gidanka, ni kuma a Nasarawa nake, ni ma ɗan Nasarawa ne. Kamar 'yan Nasarawa kun san nan zan dawo. Tun da muka ga soma wannan siyasa, kullum kwanan duniya in dai an yi zaɓe a Nasarawa, layin mu shi ke nasara a wannan ƙaramar hukuma. Kuna ji, banda Nasarawa da sauran manya-manyan ƙananan hukumomi a jihar nan, a ina ne za a ba da rata ta sama da 30,000 tsakanin jama'iyya tamu da waɗansu jama'iyyu? Wannan muna godiya ga Allah. Ka yi tunanin mutum dubu ɗai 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 har 30,000 da ko biyu na jima ana magana. Don ka tara mutum 1000, ka san yawansu. Saboda haka ina gode muku, kuma kun koma gida ku ce ina gaida dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. A sauke wayoyi, masu waya ce a sauke, za a ɗauka, ku saurara don Allah. Duk ku ne kuke tsayawa ɗin nan don ku ɗau hoto, kuma kun hana na baya a gansu. Wanda yake da kujera da gurin zama ya zauna da Allah. Ina so bayan na gode muku, ku sanar da ku cewar in Allah ya yarda, wannan karamar hukuma a wannan tafiya tamu za mu ci gaba da yin dukkanin abin da muka saba yi na alheri domin ci gaban al'umma, musamman matasa, mata da sauran 'yan kishin ƙasa da suke wannan karamar hukuma. Na yi farin ciki da manya-manyan maganganu muhimmai na ƙarfafa gwiwa da na ji daga gurin watar suka yi wannan maganganu. Na san da mun ba da dama, kowa ma yana da labarin zai. Ina so in gaya muku cewar watakila ma tuna muku zan. Duk lokacin da zaɓe ya gabato, tun da muka fara 99, duk shekara 4 in ta zo, in dai an kaɗa ganga ta siyasa, in ba a kaɗa a ko'ina ma ba, a wannan jihar ana kaɗa ganga, kowa zai rawar gidansu. Butulawa za su ji gangarsu, za su yi rawa, za su taka, za su koma gurin ɗan uwansu Butulawa. Domin ta wannan ne A saurara, ina so in tuna muku cewar dukkanin abubuwan da suke faruwa yanzu babu sabo guda ɗaya. Duk abubuwan nan da suke faruwa, Sun taɓa faruwa a baya, waɗansu ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma abu ɗaya ne wanda yake tsaye kullum, shine duk mutanen da wannan tafiya ta yi wa hidima suka samu wata ɗaukaka, wannan ɗaukakar ta haska, Allah ya nuna mana irin tunaninsu, muka gane butulawa ne, suka tsallaka titi. Ni dai ban sani ba ko kun sani, ba mutum ɗaya da ya yi nasara a cikin wannan. Idan kuma kuna shakka ko ba ku san ko ina ba, ku je Nasarawar. Duk waɗanda suke ɗaga hammata bayan sun amfana da tafiya wannan ta Kwankwasiya, suka shiga izgilanci, suna ganin sun kai, sun balage, sun kai wani matsayi wanda za su yi kuma da wannan tafiya. An lissafa sunaye a nan, na yi mamaki, har da wanda muka yi wa wahala, aka yi yaƙi, yaƙi iri-iri a Kaduna, wai shi ma ya tafi. Domin kun gansu, ku ce babansu a harkar siyasa, Rabi'u Musa, ya ce sun tashi daga aiki. Kuma saboda muna da mutane da yawa a ƙananan hukumomi a waje, ina so idan kun gansu, musamman 'yan majalisa, a nan nake gode wa 'yan biyanu. A nan nake gode wa ɗan majalisa da wakiltar Kiru, waɗanda suka tsaya tsakani da Allah, suka bi tarbiyya ta Kwankwasiya, ba su bi kuɗi ba. Kuɗi kuna jin dai labari, Allah ya kawo mu zamani sama da ƙasa ba abin da suke sai tara kuɗi ana raba, musamman 'yan majalisa. 'Yan majalisar nan namu na nan jiha da na tarayya, irin kuɗin da nake da labari sun karba ya isa jihar nan a gyara harkar ilimi, a gyara harkar lafiya, amma ga baki ɗaya su kadai sun kwashe kaya. Wannan jan kaya da aka yi shi ne dama nake gaya wa magoya baya, tun da dai dumu muka yi musu aiki. In kun gan su, koda a mota kuka hango su, ku ce gimi da shi mu. Idan suka ce ko si moni, ku ce moni. Idan musu ya musu, duk abin da aka yi na dacewa, kaga sai a raba tsarin, kowa ya ga abin da ya dace. Ina so in jawo hankalin ku, ku da muke tare da ku, tun da nan gaba a cikin ku, cikin yarda Allah, za a samu guraben da za ku cike. Allah ya annabin na roƙon ku, ku tuna cin amana ba daɗi, ku in kun samu, don Allah, don Allah.
Allah ya ba mu sa'a. Saboda haka wannan layi da kuka ka ɗauko, ku tsaya a kansa. 99 da aka zo, ba wanda ya san abin da gobe za ta yi, amma dai da Allah ya kawo goben 2003, an ga abubuwan da suka faru da kusa har zuwa yanzu. Yanzu Allah ya taimake mu, mutanen Kano mutane ne masu daraja da mutunci. Kuma duk rigimar nan da ake yi fa, duk rigimar nan da yake faruwa a cikin tsakaninmu ne 'yan kaɗan mutanen da muke siyasa, wanda yake in ka kirge a Nasarawa mutum nawa ne ɗan siyasa ko wanda yake neman mukami ko wanda ya riƙe mukami? Ba mu da yawa. Duk zancen wane ni wane ɗan gidan kakan wance, na bar daga guri kaza na koma gurin butulawa, na yi kaza, ba kunya ba tsoro, 'yan siyasa ne 'yan kaɗan waɗanda suka amfana da wannan tsari. Ina so in gaya muku cewa wannan gwamnati sauran tafa shekara ɗaya, shekara ɗayan nan da ta rage, wa'anda wasu suke ganin ba za su iya haƙura ba. Wannan shekara ɗayan, inda mutum zai tafi cirani ma, ko da nan Kaduna ne, ya je ya ɗan yi zazzagaye wasu abubuwa kafin ka dawo, waɗannan yaran sai sun zo sun raina kansu kuma har abada. Na ji daɗin wanda suka yi bayani, wanda suke faɗan tarihi. Wannan tarihin zai zama an rubuta shi a zuciyar al'umma da littattafai, da kuma Allah ya kama lokacin social media wanda za a sa a gurare daban-daban irin su YouTube ɗin nan, wanda har illa ma sha Allahu tarihin kowa yana nan. Tun yanzu kana ganin matashi ne kai, watakila da 'ya'yanka yan ƙanana ko kuma auren kwanan nan ba kai auren, sai sun zo su ma sun zama kakanni, tarihin kai na nan, kuma sai an rataya musu wannan sarƙar ta mutunci. Inda wata ƙasar ne, irin yadda ake butulci a jihar Kano yanzu, inda muke cikin kunya, duk da ba mu ne ba muka yi ba, mu aka yi wa, amma muna cikin kunya. Duk wanda aka gaya wa, mutane suna nan a cikin kasuwanninmu sun kori yaransu domin sun ji labarin suna goyon bayan butulawa, domin sun ɗauka duk wanda yake goyon butulu shi ma ra'ayinsa ne ya samu dama sai ya. Wasu suna nan, yara da suke musu aiki a gida sun kore su saboda goyon bayan butulawa, domin suna ganin tun da suke da wannan ra'ayi, in tafiya ta tafiya su ma sai sun butulci. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a cikin al'umma. Amma Allah kamu zamanin kuɗi, mutane sun tsorata da harkar talauci, kuma musamman waɗanda suka samu sun tara kuɗi, sun tara kuɗi, gani suke yi ranar zaɓe za su fito da kayan da suka ja su raba, a rinka yin dubu kaza dubu kaza, ana duguguta wuyan mutum, ana cewa ai wannan zai 5,000, a ƙara masa ya fi 5,000, to a kan shi 10 shi kenan. In ka je ka sayu, ka ce ka sallama a baka takarda ka je ka yi zaɓe, za ka yi wannan rashin mutuncin a Nasarawa? Wannan sun gaya muku, a Kano ma gabaki ɗaya babu wanda zai zo ya ce ya bi butulawa ya zauna lafiya. Saboda haka nan nake gode muku da kuka zo, kuma ku koma ku ci gaba da daga wannan tuta. Duk abubuwan da suke faɗa ba su da dalili ko da. Haka Allah ya kawo wannan zamani na mutane waɗanda aka yi wahala, wahalar ma da ba a taɓa yin ta ba a harkar zaɓe. Amma kuna gani abubuwan da suke mana, kuma na tabbata Allah yana gani, da malamanmu da shugabanninmu da sarakunanmu duk sun ce mu yi haƙuri, mu bawa Allah faɗan da suka ɗauko, Allah zai saka mana, kuma za su gani nan da ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka ina son ku gode muku, musamman shi Alhaji Mustapha Mai Sikeli, wanda yake jagora na wannan tafiya. Da yawa wasu jagororin sai su zo su ce ai su yanzu Ko an ba su aiki da ragowar kuɗinsu, ko za su je su zama musu alkawari. Saboda yanzu ake siyasa, yanzu ake headquarter batanci da butulci da kuma yaudara. Yanzu kowa buga masa waya ake yi, wanda ya shekara 3 ba a neme shi ba tun da aka gama harkar zaɓe, yanzu ana nan. Kuma na son gaya muku matasa, duk wanda ya ji ana rabon babur ko ana rabon menene ko ana rabon kuɗi, a sa suna ka je ka karɓo kuɗin. Ba ku saba karɓar kuɗi ba ne, kuma daga baya kuna miƙa hannu kuna ambola ta baya ko kuma. Saboda haka duk wannan ba sabo ba ne, yanzu abun kaya za su fito. Duk yadda kuka ji ana rabo, ku je ku karɓa. Dan can ne ma na ba ku dama nan da karɓa, kar ku sa jar hula. In sun ce a cire jar, to kar ku sa. Ku dai ku je ku karɓo. Dama tsarin mu ne, mu muka yi wannan aiki. Aka ɗauki wannan abubuwa na rashin mutunci aka kawo shi na cutar da jama'a gaba ɗaya. Saboda haka na gode musamman mata da duka matasa wanda suka zo wannan guri. Ina fatan za ku zaga yanzu na baya can, yanzu ma za su iya fara fita, ku dawo nan. Sai na gan ku a cikin yan uwanku yan Nasarawa na daga. Jama'a, assalamu alaikum.